To, assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Kufan Wuta, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Kar a manta, koyaushe muna tunasarwa akan ai mana subscribing, saboda duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Kamar yaya? Amsar da ta bata kenan a wancan karo, wato a wancan littafi da muka karanto muku a baya. To yanzu kuma za mu sake ɗorawa. Eh, ya ce idan lokaci ya yi zai fitar min da miji. Dariya ta saki sosai cikin nishaɗi. Dalla can, ashe ke baki da wayo? Ya faɗi haka ne fa a sannan saboda ƙananan shekarunki. Kada farin jinin da kike da shi maza su yi amfani da kyau da kike da shi su yaudare ki. Amma kawo yanzu ai kin kai munzalin fara zance ma, tunda dukkaninmu zance miki, ga wasu ma an fara aurarwa. Ko shi ya ga Basam zai miki sha'awarsa, zai kuma so ya zama sirikin gidanku. Kai Iman ta kaɗa. Duk abin da ya Al'amin ya faɗa yana nufin abin da ya faɗa ɗin. Ikon Allah. Ni fa ban gane wa wannan dagiyar ta ya Al'amin ba. Banda yayanki ne, ai da sai na ce ko kansa yake wa tanadi. Waiwaya kawai ta yi, ta kalli Munira, sai ta ɗauke ta ci gaba da tafiya, bata ce komai ba. Kunnuwanta na sauraron magiyar Munira kan kada ta tankwaɓar da soyayyar Basam kamar yadda ta yi wa ɗan uwanta Sadam. Ke kamar baki san rayuwa ba Iman. Wasu har rubutu da maganin farin jini samun mai kuɗi ake musu. Ke kuma kin samu daga Allah, amma za ki wofantar da damarki. Ki gode wa Allah wallahi. Ko da ba ki son Sadam ko ƙawance kuka yi, wallahi sai kin tsere wa sa'a a cikin dangi da ƙawayenki. Sai kin wuce kallon raini. Ke ba za ki san haka ba, amma ni na ga abubuwa da dama kuma ina kan gani cikin dangin Umma. Saboda mahaifina ba kowa ba ne, mahaifiyata tana auren mutum da ba wani ba. Wannan hirar ita ta kai su ga ƙofar gidansu Iman, wanda babu mutane sosai, sai ɗaiɗaikun ɗaliban malam da suka dawo daga gurare daban-daban a koya gida. Aka yo gida kuma wasu na cin abincinsu na dare, wasu na hira, saboda yau ɗin ba ranar karatu ba ce, uwa uba kuma alamu na nuna malam ɗin baya kusa ma. Kallon da Inna ta watsa mata sanda ta shiga shi ya sanya ta shiga taitayinta. Munira ta ƙaraso ta rusuna gaban Inna. Dan Allah Inna ki yi haƙuri. Wallahi gidan ƙanwar Umma ta raka ni, Umman ce kuma ta tsaida ni za mu amshi saƙo mu taho mata da shi. Dan Allah Inna ki yi haƙuri, laifina ne. La ilaha illallahu, wallahi kin cika 'yar baiwa Iman. Dama ni jikina yana bani ke matar manya ce. Da alama ke za ki zama tauraruwar gidanku. Iman, kin san kuwa waye Basam a karan kanshi kafin a kai ga mahaifinsa? Kin san 'yan matan da ke layi da kai kawon kama ƙafa da shi? Ba kya amfani da social media ne, amma da ba sai na gaya miki waye Basam ba. Hankalinta duka ya gida, sai dai tana sauraron game da kowace maganar da Munira ke aika mata. Allah ya tsare gaba, amma ku kiyaye kada ku bari ku dinga yin dare a waje. ‘Ya'ya mata ne ku. Insha Allahu Inna, a yi haƙuri, na gode. Munira ta faɗa tana miƙewa suka ƙarasa ɗakin Iman ɗin. Don Allah ƙawa na roƙe ki, na san zai kira ki. Ko da ba ki son shi, ki tsaya ki saurare shi a rabu lafiya. Munira ta ce da Iman cikin lallaɓawa, sannan ta fito bayan sun yi sallama. Kayan jikinta ta fara cirewa ta sanya na zaman gida, sannan ta ɗaura alwalar sallar isha ta dawo ɗakinta ta tayar. Da ta idar ta yi zaune saman abin sallah tana jin gajiya na nuƙurƙusarta. Ta ɗaga kai ta dubi agogo, bata ji ɗuriyar Al'amin ba, da alama bai dawo ba ne, da tuni ya neme ta. Idanunta suka sauka kan ledar da Munira ta ajiye mata mai kayan take away na bikin da ta haɗo ta da su. Ta janyo ta buɗe ta gani. Su souvenirs ne kala-kala har da na banza da rashin sanin ciwon kai da kuma rashin sanin kuɗi, sai kuma kayan ciye-ciye. Jakarta ta zaro cikin kayan ta buɗe don ciro wayarta. Hannunta ya sauka kan wasu abubuwa, ta zazzage su da hanzarinta. Sabbin kuɗaɗe ne fil a miƙe, 'yan 200 bandar guda. Idanu ta fito waje cikin tsoro da mamakin yadda aka yi kuɗin suka samu.
Sai kuma ta yi tunanin na Munira ne tunda jakar na hannunta. Don haka ta ɗauki wayarta ta cire lock ɗin ta fara ƙoƙarin neman ta, sai ta ga alamun text ta buɗa don duba daga ina yake. Ta zaci kamfanin MTN ne don su kaɗai ke tura mata saƙo, sai dai a yau ɗin akasin hakan ne, don kuwa wata tsararriyar namba ce ɗauke da wani zazzafan saƙo wanda ke cike da wasu shiryayyu kuma tsararrun kalamai da ke nuna zallan shauƙin soyayya da ma'abocin saƙo ya tsinci kansa a ciki. Sau uku tana karanta saƙon tana komawa farko, sai daga ƙarshe idanunta suka kai kan sunan Basam. Ta maimaita sunan sannan ta goge saƙon da sauri, zuciyarta na bugawa ta fita ta kira Munira. Kin yi mantuwar kuɗinki cikin jakata fa. Ba nawa ba ne, naki ne, Basam ya ce a baki. Kicin kicin ta yi da ranta. Amma me yasa za ki min haka? Kin san dai bana karɓar kuɗin kowa ko? Ko Sadam da yake ɗan uwanki ban karɓi kuɗinsa ba, kin sani, bare wannan da ban san kowa nasa ba. Iman, wai me yasa kike haka ne? Kin san dai babu kyau mai da hannun kyauta baya ko? Ya za a dinga miki alkhairi kina ƙin karɓa? Na karɓa idan an gani a gida na ce me? Dama ni ban ce ki nuna ba. Idan kin san za a yi miki faɗa ki ajiye abinki, ki dinga zara kina amfani da shi. Ba na so Munira, ki zo kawai ki karɓi abinsa ki mayar masa. Dariya ta yi ta ƙyalƙyale da shi. To ni ina zan gan shi yanzu? Bayan kin fita daga motar na ji yana waya, a taƙaice dai Abuja zai kwana ba a Kano ba. Sannan na riga da na yi masa alƙawarin zame masa jagora wajen samun ki. Kin ga idan kina tsoro ma kina iya ba shi dama ya zo gida ya ga malam. Hakan zai sa ku yi tarayya ku babu tsoro ko shakku. Ki yi amfani da kuɗinki kawai malama, sai da safe. Munira ta katse wayarta abinta ta barta da waya a hannu. Ƙarar shigowar kira ya sanya ta zabura. Saura kaɗan wayar ta suɓuce a hannunta. Ta yi ƙoƙarin saka wayar a silent sannan ta nutsu ta duba mai kiran. Idan har idanunta daidai suke nuna mata, lambar ɗazu ce da ta tura mata saƙo, sai ta samu kanta da latsa OK ta ƙara wayar a kunnenta. Zazzaƙar muryarsa ce ta fara dukan kunnenta, a hankali ta amsa masa sallamarsa. Kin tafi kin bar ni da kewarki. Ina jin kamar ba awannin da suka shuɗe ba ne muka rabu, kamar wasu shekaru ne suka raba mu tsakaninmu. Ya yi maganar cikin salon iya jan hankalin ɗiya mace da kuma zallar ƙwarewa wajen sace zuciyar ɗiya mace. Don Allah ki ce wani abu kafin zuciyata ta fashe Iman. Zuciyata ta kamu da mahaukacin sanki wanda har ta fara hasashen yadda rayuwa za ta kasance mata babu ke. Wata aziyar zuciya ta suɓuce mata saboda nauyi da kalamansa suka fara yi wa zuciyarta. Me zan ce maka to? Ta samu kanta da furtawa. Ko da baki ce komai ba, ki saki jiki ki bani dama don ko da baki faɗa ba, na sami labarin ni ne mutum na farko da zan fara buɗe zuciyarki. So ina son a yi min alfarma a kuma bani dama na yi dashe mai kyau wanda zai ba da kyakkyawar yabanya. Don Allah Beauty, ya ƙarashe maganar cikin marairaicewa. Murmushi mara sauti ya suɓuce wa fuskarta. Ashe ita ma wata ce, ashe ta kai a gaya mata kalamai haka a nemi soyayyarta. Ita ma ashe ta kai kalaman baƙi ne ko ga kunnenta. Saboda haka nan da nan ta sake ta ba shi kunnuwanta. Ya yi amfani da wannan damar ya dinga mata hira mai matuƙar daɗi. Yana koɗa ta gami da yaba ta ta kowane fanni tare da kuranta matsayin da ta samu cikin 'yan daƙiƙu da kuma yadda zuciyarsa ta mato mata. Kiran sunanta da ta ji Inna na yi daga tsakar gida ya dawo da ita daga nisan kiwon da ta yi. Cikin hanzari ta katse wayar ta kuma kashe ta gaba ɗaya. Ta tura ƙasan fulo cikin yanayin rashin gaskiya ta kwasa ta yiwo waje da sauri ta tsaya kan Inna. Gani Inna, kallo ta bi ta da shi a nutse kafin daga bisani ta ce, me kika shiga ɗaki tun ɗazu kika zauna kina yi, ko abincinki baki ɗauka ba? Sallah nake Inna. Ƙara'insu kike yi? Da sauri ta girgiza kai. A'a Inna, Isha ce kawai gajiya ta sa dama da na gama na ɗan kwanta, kin san mun sha zaman lalle. Yayanki ya shigo, baki ji shigowarsa ba? Ta yi mamaki don har ga Allah Bata ji shigowar tasa ba da gaske. Karo na farko da irin haka ta faru, don babu wani abu da ke shagaltar da ita ta kasa jin shigowar Al'amin. Ban ji ba inna, gyangyaɗi ya sace ni, ta faɗa tana istighfarin ƙaryar da ta sharara. Ɗauki abincin su ki kai musu, daga nan ki ce wa Sadiku ya zo ina kiransa. To inna, ta faɗa tana ɗaukar babban farantin kayan abincinsu ta yi ɗakin. Kamar koyaushe sai da ta tsaya ta yi sallama aka ba ta izini sannan ta cusa kai. Da shi idanunta suka fara karo. Hannunsa riƙe da wayarsa yana kallon wasu styles na dogayen riguna da ya ɗora a account ɗinsa na Instagram wanda bai jima da buɗe shi ba bisa shawarar Sadiku. Sexy eyes ɗinsa da suka sake lumshewa saboda gajiya da yunwa ya buɗe a hankali ya sauke kanta, ta ƙaraso a natse ta ajiye farantin. Sannu da zuwa yaya. Yauwa Queen, ya gida? Lafiya lau yaya, ya aiki? Alhamdulillah, zuba min abincin, ya faɗa yana zamowa daga saman kujera zuwa ƙasa, hankalinsa akan lallenta baƙi da ja wanda ya masifar zanuwa saman farar fatar mai haske sosai. Ƙunshin ya yi kyau sosai Queen, ya samu kansa da faɗi sanda take ƙoƙarin zuba masa abincin. Sai ta ɗaga kai suka haɗa idanu cikin jin nauyinsa ta ce, na gode yaya, amma garin yaya kika yi dare haka? Ɗan raurau ta yi da fuskarta. Allah Allah yaya, Munira na raka wajen event ɗin cousin ɗinta kuma ta yi wa inna bayani. Ki kiyayi, ki kiyaye, ki kiyaye please, kin ga ke queen ce, bai kamata sarauniya guda a dinga ganinta a arha a waje ba har dare. Murmushi ya sake suɓuce mata, ta gyaɗa kai tana murza yatsun hannunta. Daidai sannan Sadiku ya fito daga banɗaki. Zuba man nema ina zuwa, abu mai sanyi yau nake sha'awar sha, ya faɗi yana nufar ƙofa. Inna tana kiran kama. To, ya ƙara shi amsa mata yana ficewa. Yana cin abincin yana satar kallonta, sake kyau da zama cikakkiyar budurwa take. Hatta da fuskarta ta nuna hakan, balle gangar jikinta, kamar ma so take ta haura shekarunta. Tana ɗagowa suka haɗa ido, sai ya mata nuni da wata leda. Ga mayafinki can. Cikin murna ta tashi ta ɗauko tana dubawa. An gode yaya, Allah ya ƙara buɗi, amma yaya kala biyu ne fa. Wannan zai hau kowanne kaya cikin ankon, ki yi amfani da shi, daga baya sai na sama miki ɗayan. Kai ta gyaɗa kawai amma bata so hakan ba saboda an yi duka ƙawayensu kala ɗaya za su saka. Tana maida shi cikin ledar Sadiku ya shigo da lemukan a hannunsa ya miƙa mata wasu. Ki ɗauki ɗaya ki kai wa inna sauran. Ta karɓa ta yi godiya sannan ta fice. A wajen inna abincin ta karɓa ta ce za ta ci a ɗaki. Hankalinta da tunaninta duka ya koma kan wayarta. Ko da da ta shiga ɗakin, kunna wayar shine abu na farko da ta fara yi. Tana gama kunnawa saƙonni suka fara rige-rigen shigowa a jere kusan guda biyar. Sai ta koma ta zauna murmushi na suɓuce mata tana ƙoƙarin buɗawa ta karanta. Dukkan saƙonnin nasa suna tafe da kalaman da ke nuna ruɗin da ya shiga kan katsewar wayar da kuma jinta a kashe da ya yi bayan ya sake kira. Magiya yake mata kan ta taimake shi ta buɗe wayar tata. Ta daure ta yi kiransa, murmushi ta kuma saki. Yanzu kashe wayar kawai ya sanya shi a damuwa. Wane irin so ne wannan? Har ta ɗan danna kiransa ta fasa ta katse, ta ajiye wayar ta jawo abincinta ta hau ci. Sai dai tana ci gefe guda kuma zuciya na ƙwaƙwalwarta suna dawo mata da abubuwan da suka faru wunin yau. Tun daga haɗuwarsu kuma zuwa yanzu duk kyanta da yake faɗi gani take ya fi ta. Sai ta miƙe ta isa gaban madubi tana ƙarewa fuskar ta kallo, kalamansa a kanta na dawowa kanta tiryan-tiryan. Sai ta kuma sakin murmushi ta juya ta ɗauki kwanon abincinta da kayan ciye-ciyen bikin da Munira ta haɗo ta da shi don ta kai wa inna ko za ta iya cin wani abin a ciki. Da saƙonsa ta yi washe gari da saƙonsa ta yi karin kumallo, wasu irin shiryayyun kalamai da ke ɗauke da ɗan ɗasa-ɗan ɗasan kalaman zallar soyayya. Dolenta murmushi ya suɓuce mata bayan ta kammala karantawa, ya kan sa ta shiga mamakin wai ita ɗin mai muhimmanci ce har haka? Ita ma ashe wata ce da ta cancanci samun ƙauna maƙura? Tana wannan tunanin sai ga kiransa.
Ta sake yin sauri wajen saka wayarta a silent. Sai da ta katse ya ƙara kira sannan ta ɗaga. Beauty, girman ki ne, amma kuma so kike na haukace na kasa aiwatar da abin da ya kai ni Abuja? Kin san kuwa samun haɗin kanki shine kawai abin da zai bani nutsuwar aiwatar da abin da na je yi ɗin. Murmushi ta saki a ɓoye. Ni wace ce da hakan za ta faru da kai? Kina mamaki ne ko kina tantama? Lalle da alamar har yanzu baki san irin matsayin da kike da shi a wajena ba ne. Kin san tunanin kina da wani masoyin da ranki ke so kaɗai daga jiya zuwa yau ya sanya ni na yi zuru-zuru. Za ki yi mamakin yadda na koma. Please Beauty, ki ce min ni kaɗai ne wanda ya fara yaƙin neman soyayyarki. Duk da na san mafarki kawai nake yi, amma mace kamar ki, lodu-lodun maza na san ke gware a kanta. Yadda yake maganar cikin laushi da sanyi ya ba ta dariya har ba ta san ta ce da shi kai kaɗai ne ba. Wani ƙaramin ihu ya saki wanda yake nuna zallar farin cikin da zuciyarsa ke ciki. Yes, ki ce na sanar da Mommy. A daidai idanu ta zaro. Me? Ta tambaye shi cikin mamaki da fargaba. Eh, already labarin ki ya je wajen Mommy. Tun a jiya ban iya barci ba sai da na gaya mata komai da na sani game da ke. In fact ma ita har ta matsu ta ga beauty na. Na gaya mata ta ƙara haƙuri har na shawo kanki tukunna. Bassam ta kira sunan shi a karon farko. Ni fa na yi wa yayana alƙawarin ba zan yi soyayya da kowa ba. Already ma ya ce shi ne zai zaɓar min miji. Wani mummunan faɗuwan gaba ya yi. Take ya rikice mata har abin ya yi matuƙar ba ta mamaki. Da gaske yake kan duk abin da ya faɗa? Da gaske ne yadda yake kururuwar santa? Please give me a chance Beauty. Ki bani dama na miki alƙawari in dai na kasa sace zuciyarki da samun soyayyarki, zan amsi sunan loser, zan kuma rabu da ke. Amma na tabbata yayanki baya nufin abin da ya faɗa. Sai da ta ce ta ba shi dama sannan ta ji salama da sukuni cikin muryarsa. Da hanzari ta yi masa sallama tana katse wayar, ganin ya kusa cinye mata lokacin aikinta. Ta tusa wayar ƙasan filo sannan ta janyo ɗan kwalinta ta ɗaure sassalkan gashinta ta fito tsakar gida, ƙirjinta ta cike fal da bitar kalamai da al'amuran da suke gudana tsakaninta Bassam tun daga haɗuwarsu kawo yau. Tana tsaye a kicin tana dama kunu. Ta yi nisa cikin tunaninta, a hankali ya ƙaraso bakin ƙofar kicin ɗin. Idanunsa suka sauka a kanta. Assalamu alaikum. Ya yi sallama cikin tattausan muryarsa da ke cike da wata irin nutsuwa da halitta. Ta waiwayo a hankali suka haɗa ido. Sai ta saki murmushi tana ɗan motsawa kaɗan. Wa alaikum salam, ina kwana ya Amin? Lafiya ƙalau Queen, kin tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Masha Allah, na gode Allah da Queen ta tashi lafiya. Murmushi ta saki sai ta ji kalamansa na mata kama da na Bassam. Zan samu ruwan ɗumi? Tunda ta ji haka ta san daga motsa jiki ya dawo. Shi ya sa tun safiya ba ta rabo da ruwan ɗumi domin saboda shi matuƙar tana kicin ɗin ta san yana shigowa zai nema. Eh yaya, ta faɗa da sauri tana juyawa zuwa inda ta ajiye flask ɗin ruwan zafin ta fara zuba masa. Idanunsa na biye da ita, daidai yadda ta san zai iya sha ta zuba ta miƙa masa, hannu biyu ya sa ya karɓa. Na gode, murmushin da ya sake fidda dimple ɗinta ta yi tana jin kunya ta amsa abu ya gode, ta amsa masa ya gode. Ta zaci fita zai yi a kicin ɗin, amma sai ta ga ya ci gaba da jingina da ƙofar yana kurɓar ruwan yana binta da kallo yana monitoring duk wani motsinta. Wutar ƙaunarta tana sake ruruwa cikin ransa, yana jin cewa lokaci kaɗan ya rage komai ya zo ƙarshe. Banda ma delay da ya samu na ci gaban karatunsa yadda ya so da tuni zuwa yanzu komai ya yi nisa saboda ya riga ya tsara ci gaba da karatun Iman ɗin a gidansa. Hankalinsa sai ya fi nutsuwa da hakan. Akwai wani abu ne yaya? Ta tambaye shi cikin jin kunya da kuma nauyinsa. Miskilin murmushin nan nasa mai cike da nutsuwa da wata izza izza ya saki ya tashi ya saki ya tashi daga jinginar da ya yi ya tako zuwa kicin ɗin Ya ɗora mata kwaf ɗin kusa da ita. Babu komai. Kawai ina kallon Queen ɗita yadda take ƙara girma kullum tana zama 'yar budurwa. Kai yaya, ta faɗa da sauri tana sinne fuska. Shi kuma ya saki 'yar ƙaramar dariya mai sauti kaɗan ya taka ya fita a kicin ɗin. Kash, masu sauraron mu, za mu tsaya a nan. Insha Allahu za mu ɗora a cikin wannan littafi na Kufan Wuta wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Kar a manta da subscribing, liking da kuma sharing. A je comment section ɗinmu kuma a yi mana comment ko hasaso shin me yake shirin faruwa ne a cikin wannan littafi na Kufan Wuta. Fa'ida ta Kowa ke.